Jere, na fahimci cewa na kamu da sanki.
Wai kai wanne irin tsinannen mutum ne? Na ce maka ba na so ka fita mana daga gida. Sha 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 kawai.
Shawarar da zan baka guda biyu ita ce ka haƙura da Jalila, ka fitar daga ita daga cikin rayuwarka.
Ta shiga ransa ne da yawa.
Wani irin ta shiga ran shi? Baya cire ta daga cikin ran nashi dole ne?
Balaraba, kina cikin hankalinki kuwa? Idan aka nisanta shi da ita, ba lallai ne ya samu lafiya ba.
Ba a buƙatar haka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Duk inda take sai na neme ta, kuma sai ta yi nadama abin da ta aikata.
Duk abin da ka mata suna ruɓanya ma shi sau 10.
Ni ba sau 10 nake so ka ruɓanya min shi ba, ina so ka ruɓanya min shi sau miliyan.
Ni kaina na daɗe na san Jalila, amma na kasa faɗa mata ne saboda irin cin mutuncin da naga tana yi wa duk wanda ya ce yana san. Wannan dalilin yasa na haƙura har sai na lura da cewa lokaci yayi.
Wallahi ba za ka taɓa samun soyayyarta ba, zan yanke ka ta kowane hali.
Na ga alamar har yanzu kai shashasha ne, wallahi zan ci maka mutunci.
Me kike takama da shi? Kyau kike takama da shi? Ba ki da shi. Ko ko fari bayan farin ba naki ba ne, tarbiya ko dama ba ki da ita.
Sai na ɗauke ki da mari wallahi. Don la cika ni.
Idan yaya Yusuf zai iya mutuwa don ganin ya rasa ki, ya ke tsammanin ya Abdul zai kasance?
Na tsani soyayya, ba na so ni ma kar a so ni.
Ta yaya za ki aure?
Ni fa ba zan yi aure ba.